Bismillahir Rahmanir Rahim. Nana Aisha kashi na 23. Mus'ab ya ce, "Zainab, ɗauko mata kayan mu je ko?" Na ce, "Ba na son ta taɓa min kayana, please." Ka faɗa ya ɗage yana wucewa gaba. Mami ta girgiza kai kawai tana kiran Asabe ta zo ta ɗaukar min kayan. Muka fita wurin compound, motar jiya ce na ga ya buɗe boot ɗin yana jiran Asabe ta sa kayan a nawa a ciki. Duk da cewa trolley ne kawai sai jikar kwamfuta na. Kasa haƙuri ne muna tsaye da mami ne mata raɗa na ce, "Wai mami, ina wancan mutumin yake samun motoci ne haka?" Murmushi dai ta ce, "Ni ma tambayar da nake yi kenan, ki tambaye sa in kun tafi." Na ɓata rai na ce, "Allah ya kyauta." Dungure min kai ta ce, "Allah ya shirye ki Nana." Yan dariya kawai ne har ya rufe boot ɗin sannan ya jiyo kanmu. Sai na ji kewa ta kama ni, rungume mamin ne ina jin ƙwalla na ciko idanuna na ce, "Mami, zan yi kewar ku." Kaina take shafawa ta ce, "Ni ma haka Nana, Allah ya baku sa'a, ki ta addu'a kin ji ko?" Kai na ɗaga ita da kanta ta buɗe min wurin mai zaman banza na zauna, sannan ta rufe tana ɗaga mana hannu. Ƙwalla suka silalo min ya ce, "To ko a fasa ne?" Da dalla masa harara sai kau da kai yana sakin lallausan murmushi ya ce ƙasa ƙasa, "Duk jaraba ki kin gaji ki bari ne." Banza ne masa har Shazali buɗe gate muka fice yana ɗaga mana hannu. Hanki na fiddo a jikata ina tsane hawayen da shi. Motar ta yi liblib gwanin sha'awa da burgewa, dama ga ta da tinted ya kunna AC kaɗan sai sanyin AC ya haɗe da ƙamshin da ke tashi a motar yana ba da wani sassanyen yanayi mai shiga zuciya da kwantar da hankali. Sai na ji ina sauke ajiyar zuciya a sanye. Na koma cikin kujerar na lafiya abuna ina lumshe idona. Na yi shiru ina ta shakar ƙamshinsa da ƙamshin da ke tashi a motar. Ko a da Mus'ab mai class ne, don duk da kasancewarsa direba hakan bai hana shi ɗaukar wanka ba. Abin da yake bani haushi kenan lokacin, wai gashi direba abin banza amma har wani gayu yake shi wai mai walkinsa. To gashi yanzu abin ya ci uban nada da duk macen da za ta haɗu da shi haɗuwar farko ƙarya take bata afka tarkonsa ba. Musamman idan yana jifa ka da wannan makirin murmushin nashi mai yaudarar mutum. Don na gan nake da gayya yake min shi, saboda ni kaɗai na san halin da zuciyata take shiga duk sanda ya min shi. Please, zan ɗan biya wani wuri in ba damuwa. Buɗe ido na ne muka haɗa ido. Ɗan wara sai ya ce, "Wai bacci kike yi ne?" Numfashin ɗan fesa na ce, "Babu damuwa in har ba za ka jima ba." Baki bani ansa ta ba, bacci kike yi ne? Na ce, "Laifi ne idan na yi?" Girgiza kai ya ce, "A'a, babu laifi, sai dai kin bar ni ina tuƙi ke kina ta barci." Kawai da kai na ce, "To me zan yi maka?" Yana sarrafa sikiyari ya ce, "Ba za ki min fira ba?" Jiwa na ina kallon sa yadda fuskarsa take sheƙi kaɗai ya shagaltar da ni da maganar da zan faɗa din. Ji ne ya ce min, "Kallon nan meye kuma?" Saurin barin kallon nasa ne na shiru kawai. Wata unguwa na ga muna shiga saƙo da lungu, duk talakawa ne a unguwar sosai don duk gidajen ɗan ƙwaƙwat ne a marmatse suke. Bata fuska ne na ce, "Me za mu yi a nan ne?" Ya ce, "Ba na ce zan biya wani wuri ba, jira na zaki a nan, ba cewa ne ki fito ba balle ki min tsegumi." Banza ne masa ina ya matsa fuskata ina bin unguwar da kallo. Daidai wani gida da ya tsaya duk kayan duk layin shi kaɗai ne mai ɗan dama dama, ya buɗe ya fita ya nufi gidan yana sallama cikin zaura. An sa mashi aka sannan ya sha ya shiga. Baban Spencer suka fara cin karo da shi, durƙusa yana gaida shi cikin girmamawa. Baban ya ce, "Kamar ka san dama ina son ganin kaɗan nan." Mus'ab ya ce, "To fa gashi kuma baba bisa hanya nake, wallahi zan je Kaduna ne. Na biyo na ɗauki Faisal ne ya min rakiya." Baban ya ce, "Ai ko ba da daɗe wannan ba ya fita ya je wurin aikinsa. To yanzu yaushe kake ganin kana da lokaci sai ka zo?" Shafa kan shi yana cewa, "Zuwa gobe insha Allah zan zo baba, don ma kar na ce yau ne don ban san ya tafiyar za ta kasance ba." Ya ce, "Eh tabbas ko Allah ya tsare." Ya ce, "Amin baba, na gode." Mamar sai ta fito daga kicin ta ce, "Wai Mus'ab ne?" "Eh mama, ina kwana?" Ta amsa masa da kulawa. Har zai fice ya ji an ce, "Yaya Mus'ab, ina kwana?" Juyawa suka haɗa ido da Hafsa. Murmushi ya sake yana ɗan sunkuyar da kai ya ce, "A ƴan makaranta ba a tafi ba?" Ta ce, "Yanzu zan tafi." Ya ce, "Okay, mu je suna sauke ki ko da a bakin hanya ne ko?" Baba ya ce, "Ai ko da ka kyauta, hanzarta ku je." Takalmanta masu igiya ta ɗaura, wani irin farin ciki ya mamaye mata zuciyarta. Yau ga ta ga Habibinta a mota ɗaya. Wayyo, wannan wace irin rana ce mai tarin farin ciki a gare ta. Za ta zauna gefen suna tafiya suna fira da take bala'in su. Tana gamawa ta miƙe tana cewa mama, "Mama, sai na dawo." Fitowar mama ta tana rage murya ta ce, "Ki ƙoƙari ku daidaita Hafsatu, don in kika bari yaron nan ya kubce maki zaki asara da ba za ki taɓa mai da ita ba." Tana murmushi ta ce, "Insha Allah mama." Tana ficewa cikin zallar farin ciki, hango mota ta ta nufi wurin tana canza takunta. Har ta ƙarasa bakin motar ta saka hannu ta buɗe gaban motar. Kallon ido cikin ido suka yi ma junansu yayin da nake mata kallon sama da ƙasa. Ina ya matsa fuska cike da ɓacin rai nace, "Malama, lafiya?" Shagale Hafsa tana haɗiyar yawo da ƙyar ta kalli Mus'ab wanda shi ma su ɗin yake kallo. Cike da bala'i da tsawa nace, "Dala malama, rufe min ƙofa kafin na wanka miki mari, kin tsaya a kaina like a stick." Mus'ab ya ce, "Sorry Hafsat, buɗe baya ki shiga." Kamar ta ce ta haƙura ba za ta shiga ba, amma sai ta danne abin da yake ranta. Ta buɗe bayan ta shiga, ranta in yayi dubu ya ɓaci. Wace ce wannan? Me alaƙarta da yayan Mus'ab? A sanin ta bai gaya mata yana da wata budurwa ba. Ya.
Ya Allah, kar ka saka na rasa wannan bawan Allah naka. Zuciyata ta riga da ta yi nisa a sansa. Ta faɗa a cikin ranta. Ta da motar yana rabas har ya fita daga santar. Ni kam kamar fulawa da aka saka ma yeast haka nake cika ina batsewa, fashewa kawai zan yi. Lalle wannan guy din ban san da me zan kira wusa ba, dan ya wuce a ce masa na mamajo. Ga Mufida, ga Zainabu, sannan ga wata gaja kucaka local da ita da ko balaga bata karasa ba har zai iya dating da ita. Ban san ma na ja wani daƙiƙin tsaki ba, raina a mugun ɓace yake. Yanzu nake jira na sauke kwandon bala'in da nake ji yana hawa kaina. Shiru motar ta saboda dai kowa da kalar tunanin da ke ci masa rai. Mus'ab ne ya kawar da shirin da ce ma Hafsat, "Ƙanwata, amma yau Asabar me zaki yi a makaranta?" Duk da yadda ranta yake masifar ɓace, sai da ta danne ta ce, "Ya Mus'ab, za mu karatu ne da 'yan department ɗinmu. Ka san sabbin zuwa dole sai da dagewa kafin mu san makamar karatun. Ranar Tuesday mai zuwa za mu fara exam ɗin first semester." Rantsar da kansa ya ce, "Allah ya ba da sa'a, a dage banda wasa, kin ji ko?" Ta ce, "Insha Allahu yaya." Daga haka sai kowa ya shiru saboda dai Hafsat wata irin shakkar Nana take ji na shigar ta. Tun daga kallon farko da ta yi wa Hafsat ta mata, ta san ba za ta yi mutunci ba ko kaɗan. Haka suka ƙarasa bakin titi da zai sauke ta, ya tsaya sannan ta buɗe ƙofar jiki a sanye. Da kamar kar ta yi masa sallama, amma ba daɗi ta zaga inda yake tana sunkuyowa muryarta cikin sanyi sosai ta ce da shi, "Na gode yaya Mus'ab." Sai ji ta bashi tausayi ya buɗe ƙofar ya fito. Gaba suka kaɗan ya ce, "Ki haƙuri Hafsat, ban mata bayanin ki ba, shi sanya kar abin da ta miki ya ɓata miki ranki." Kamar za ta saka kuka ta ce, "Amma ya ita bata san darajar mutane ba ne ba? Baka ji tsawa da ta daka min ba kamar wata yarta wai za ta mare ni?" Ya ce, "Ki haƙuri, zan mata magana. Ai shine ki hau NAPEP sai ki ƙarasa." Yan ansa ta ce, "Ka bar shi kawai, na gode." Gana ba za ta ansa ba sai ta mata NAPEP ɗin, ya bashi kuɗin ya ce ya bata canjin idan ya kai ta. Sai da ya ga tafiyar ta sannan ya cikin motar. Lokacin kamar ne bindiga kawai nake ji, shi yasa na kasa haƙurin riƙe fushi na saboda zuciyata ta fasa take mu. Yana jan motar ya wulla bisa titi ya fara tafiya. Ulutu ya tsaya mun bisa wuya na a mugun fusace na ce, "Ai da ka kai ta har makaranta sai in san kana ji da ita, saboda waccan ƙazamar kucakar diyar zaka bata min lokaci na, bacin ka san na ce maka sauri nake yi, har ita ɗan banza da za ta saka ka bata min lokaci." Shiru kawai ne mata ya mata yana tukin sa, don idan ya ce zai biya mata abin ba zai musu daɗi ba ko kaɗan, amma bai ji daɗin zagin da take ma innocent Hafsat ɗinsa ba, yarinya mai kawaici da haƙuri. Sake tunzura ne saboda ganin ya maida ni kamar wata zarara ina magana ya min banza. Na ce, "Wato ni ma kaciya ko ina magana kaya banza da ni? Wai na zaka je da yan mata ne? Kowace gaja da local kai dating kake yi? Ashe ajin kama na banza ne? Shut up Aisha!" Ya daka min wata irin tsawa da ta saka ni sauran maƙurewa guri guda, jikina sai kama wata irin kirma wadda ban san kanta ba ma. Gabana kuma ya ringa wata irin faɗuwa da das. Haka da ringa ji sai hawaye shar suka fara zubowa kafin wani lokaci kuma kuka ya kubce mu. Na saka fuskata a cikin hanki ina kukan sosai, saboda in ba shi ne ba, ba zan sassauci a cikin zuciyata ba. Nan da nan sai ya ji sikiyarin yana niyyar ƙwace mashi saboda yadda kukan yake ratsa mashi har cikin zuciyarsa. Sai ya ji haushin kansa akan abin da yayi, tsumma jikinsa kawai yake, bai taɓa jin kukan ta haka ba. Bai taɓa jin kukan ta haka ba. Wani irin kuka ne take silent mai wahalar da zuciya, mai jefa duk mai saurare cikin wani irin hali. Gudu yake wanda ba zai gane cewa yana cikin wani irin yanayi ba, amma dakiya ce kawai irin ta ɗa namiji. So yake ya lallashe ta amma ba zai iya tsaya ba, zai iya ba. Haka zalika kukan yana shigar masa zuciya. Sosai nake fido da duk bakin cikin da ke cikin zuciyata yayin da ke jin tsanar kaina a game da halin da take ciki a kansa. Hakika ne Allah wadai da zuciyata da har take nuna jin haushinta alakarsa da wasu. Akan me zan ji haushi don ya kula wasu a kaina? Mutumin da na sani ya sani kuma kowa ma ya sani ba soyayya ce tsakanina da shi ba. Auren dole aka yi mana, biyayya ce duk muke yi, gashi nan a kansa da wasu jakunan yan matansa ina neman sa darajata. To an gama, na gaji haka nan. Zuciyata bata saba ɗaukar wannan tension din ba. Tun kafin soyayya ta shige ni na shiga uku, gara na kama kaina kawai. Gara yin wa zuciyata karatun ta nutsu kafin na kuka da kaina. Na sha kuka na gode ma Allah bai ce min komai ba. Na ɗauki ruwa da ke gefensa, kamar ya san me zan yi sai ya gangara gefen hanya. Ya fakin buɗe ƙofar ne na fito waje, na sunkuya na wanke fuskata ta, sai na kuskure bakina na kurɓi ruwan na sha, sai na ji zuciyata tana sauka saboda ruwan na da ɗan sanyi. Sai na ƙarar da robar Swan ɗin guda ga fuskata sannan na shanye sauran. Tsaye yake jikin mota yana kallon ta saboda tsantsar yanayin da yake ciki, har jikinsa a tsiga jikinsa tashi take, yana jin babu daɗi abin da yana jin haushin kansa. Saka ta kukan da ya bai ji daɗin shi ba. Idanunta yayi ja, ba laifi ya ji tausayin ta ya ɗarsa a cikin zuciyarta. Jiwa ne bana fatan sake kallon sa gabana a gabana, so kawai fata na mai saka Kaduna lafiya. Na san da zarar mun isa mun rabu da shi kenan, sai ran da na koma kuma Kano. Ni da koma kuma sai baba ta gani, sai idan ya gani sannan zai mun tsawar ko. Tare ƙofar yana jingina da ita, babu abin da yake so illa kallon ƙwayar idanunta.
Ba zai iya misalta tashin hankalin da yake ciki ba, tabbas ya san ya jefa ta cikin fushin da ba lallai ta sauka dan yanzu ba. Muryar sa har wani irin shaking take, ya ce, "I'm sorry, Aisha." Limshe idanuna ne babu shiri yayin da tsigar jikina ta soma tashi sosai saboda yadda ya ambaci sunana cikin tattausan furuci. A hankali na buɗe ido na, ban kalle shi ba, nace can ciki, "It's okay." Duka hannayensa saka ya shafa a fuskarta da kansa. Ji yake kamar zai haukace, idan akwai abin da ya tsana shine shariyarta da takaitaccen kalmomin da take bashi ansa da su. Huci ya furzar ya dan matso ne saurin ja baya ina kau da kaina daga fuskantarsa. Wata irin tsuma ya ji jikinsa yana yi, idansa har sun wani kaɗa, ya ce, "Please, Aisha." Hannu na ɗaga masa ina cewa cikin dakiya, "Idan ba za ka shiga mu tafi ba, zan yi gaba kawai. Akwai mutanen arziki da za su ɗauke ni." Ihu ne kawai bai yi bai ce, "Aisha, ni ba mutumin arziki ba ne kenan?" Ai sai kawai na yanki hanya na fara tafiya cikin sauri, kuma da gaske nake, an har ya sake tanka min, wallahi ba zan shiga motar ba. Sauran shan gaba na jikinsa yana rawa ya ce, "Shikenan, mu je, ba zan sake magana ba." Na minti 2 tsaye a nan har ya gaji ya je ya jawo motar ya buɗe mu. Na shiga na buga ƙofar da mugun ƙarfi, na jingina bayana da makarin motar, na rufe idanuna. Ina je da zuciyata take ta farfasa, ji nake kamar na ta ihu ko zan samu sassauci. Ɗora kanshi bisa siyarar mota yana sauke wani irin numfashi. Me ke shirin faruwa da shi? Ya san yayi mata ba daidai ba, amma wannan rikicewa duk ta miye ne haka? Wallahi tallahi an har na sake fita motar nan ba zan dawo ba. Na faɗa da ainihin gaskiyar abin da yake cikin raina. Dagowa idanunsa ya kaɗa sosai, muryarsa can ciki ya ce, "I'm sorry." Sannan tashi motar ya ja ta saman titi muka ci gaba da tafiya. Gudu yake sosai, ban ce ƙala ba. Ido na dai rufe yake, babu irin kalar tunanin da ban yi ba a cikin zuciyata ba. Dauriya ya aro ya yafa ma zuciyarsa saboda kar ya kasa tunaninsa gida biyu, gashi yana tuƙi a samu matsala. Muna cikin Zaria Nabila ta kira ni, na buɗe ido na ɗauki wayar, muryar ta ta yi wani irin sanyi sosai kamar ba murya ta ba. Na ce mata, "Kin ji shiru ko?" Ta ce, "Wallahi ko na san tunda kika ce zaki zo kuma koyaushe ne zaki zo din. San wa zan yi ne nace bari in ji in saka da ke ne." Ne lif cikin kujerar ina sake sanya murya ta nace, "Me zaki dafa ne?" Ta ce, "Zan yi kuskus da miyar kifi sai coleslaw." Ta ce, "Okay, ki da ni Nabila, na gode sosai." Murmushi ta ce, "Dala me na wani godiya kuma? Da ma tukun me yake faruwa da ke Nana? Na ji muryar ki so silent." Lumshe ido na ne na ce, "Gajiya ce kawai, ina Zaria, mun kusa fita insha Allah, nan ba da jimawa ba zan iso." Ta ce, "To shikenan, duk da dai ban yarda da gajiya ke ke damun ki ba. Zan ƙyale ki ki iso, wataƙila zan iya karantar ki. Ke da ku taho ba da ke yin tuƙin ba." Na ce, "Eh, ba ni ke yi ba, sai na iso." Dai saurin kashe wayar na aje saman cinyata. Kallo ne na ɗan lokaci sannan ya mai da hankalinsa ga titi. Bai sake ce min komai ba har muka iso Honki wajen masu sayar da dankalin turawa, ya fakin ya fita. Bin sa ne da kallo yadda duk jikinsa ya wani irin sanyi, tsaki na ja ina cewa, "Da ni kake zancen ne?" Tiya uku aka saka mishi sannan ya wuce wajen masu cefane, shi ma aka cika masa leda. Ya buɗe ya saka ya shiga ya ja suka ci gaba da tafiya kamar kurame. Wurin yan nama ya sake tsayawa waje aka yanka masa ɗanye na 5,000, sannan ya sayi kifi shi kuma na 3,000 aka bashi, ya dawo ya saka motar suka gaba. Ba sake tsayawa ko ina ba sai cikin makaranta. Inda ake fake je ya fake buɗe ƙofar da yake din ya zuro kafarsa guda yana ɗora kan saman sitiyari. A hankali ya ce, "Ki kira ta ta taya ki ɗaukar kayan." Banza ne masa buɗe ƙofar ina fitowa na soma kiran Nabla. Tana ɗauka na ce, "Mun ƙaraso." Ta ce, "Ina bakin hostel fa. Ku nake jira daman ku ida sa ƙarasowa mana." Na ce, "Okay Tom." Na kuma na shiga na ce, "Ka ƙarasa bakin hostel, tana can." Rufe ƙofar ya gyaɗe ta da motar muka nufi can bakin G-gate ɗin har muka je babu wanda ya ko da tare da sunan kula juna. Muna ƙarasawa sai ga Nabla ta ƙaraso ita ma bakin mota tana sake murmushi. Ni da shi duk muka buɗe motar muka fito. Mus'ab ƙoƙarin saka murmushi akan fuskar sa yana cewa Nabla, "Nabila, barka da rana." Murmushi take ta ce, "Ina yini ranka ya daɗe?" Ya ansa cikin sakin fuska ya ce, "Yaya karatu kuma?" "Wallahi gashi ne na ta ban kwana." Ya ce, "Okay to, Allah ya taimaka ya kuma baku sa'a, ga ƙawarki da na maido miki, Allah ya sa zaki kula da ita." Kallo na ta tana yar dariya ta riƙo hannu ta ce, "Inda wannan ne baka da wata matsala, zan kula maka da ita." Shafa kan shi ya ce, "Godiya nake. Akwai kaya, wa zai shiga muku da su?" Ta ce, "Bari mu shiga da su sai mu dawo ko?" Fido kayayyaki duka Nabila ta ɗauki trolley ne, trolley da na zo da shi da leda dankali, ni kuma na ɗauki na cefanen da naman da kifin, muka shiga cikin hostel ɗin. Tafiya muke yi tana cewa, "Nana, I'm very surprised wallahi, ko kun san kin san ko kusa ban kawo haka kuka dace da juna ba, na rantse miki ina jima ban ga perfect match irin naku ba." Wani banzan kallo ne mata nace, "Don Allah." Ta ɗaga mata hannu. Dariya ta ɗaɗɗare da ita ce, "Ke fi kin yi iskanci wallahi." Kuma ban sake ce mata ba har muka isa ɗakin namu wanda ya sha gyara sai kamshi yake, har ma ta gama abincin. Ajiye kayan muka yi na shiga toilet da ya fitsari, sannan na fito muka koma can inda yake.
Yana cikin motar, wayarsa yake dannawa, amma da ka kalli fuskar zaka san cewa yana cikin damuwa. Kawai dai ɓoyewa yake. Buɗe gaban motar ne na shiga, Nabla ta shiga baya, saboda wurin akwai rana sosai, babu wata bishiya a wurin. Gabaki ɗaya rasa natsuwarsa, jikinsa ya mutu, kuzarinsa ya gudu ya bar sa. Yanzu ke daga yau ba zai sake saka ta a cikin idanunsa ba sai nan da tsawon wani lokaci. Wannan kaɗai ya fitar masa da hankali. Ta zai lallashe ta akan ta dawo gida da wuri? Sai yanzu yake jin wata matsananciyar kewarta da ta fara addabarsa. Shafa kansa ya sannan ya ce, "Nabila, Monday ne kuke fara exam ko?" Ta ce, "Eh, insha Allah." To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.